Za mu faɗi aikin sabulun kaɗan. Wannan sabulu ne mai matuƙar amfani, sannan kuma sabulu ne na magani, ana kiransa sabulun jalfu ko kuma muna ce masa dawa'us sabulu. Kuma mun jarraba shi sosai, mun ga amfanin da yake yi. Ga irin dai amfanin da yake yi a taƙaice kamar haka. Insha Allahu, na farko yana karya asiri ko tsafi ko jifa, sannan yana maganin iska ko yana maganin iska kowane iri, sannan yana cire kaidin maƙiyi. Wato idan an ce kaidin maƙiyi, wasu na ga ba su gane ba. Kamar a ce ma ajiye kaidin maƙiyi, ka san akwai maƙiya wanda za su iya maka asiri, su ɗauki wani abu su sama a jiki, ko su sama ƙasa a ciki, ko su sama dutse a ciki, ko su sama wani abu dai a jikinka yana zaune. To wannan shine kaidin maƙiya. To wannan sabulun an yi wanka da shi yana cire wannan kaidin, ya faɗar da shi kenan. Yauwa, yana cire kaidin maƙiya, sannan yana maganin ƙaiƙayin jiki na asiri wanda ake yi wa mutum jifa jikin shi ta ƙaiƙayi, to yana maganin shi. Sannan kuma yana karya jifa na allura. Akwai masu yin jifa da allura. To insha Allahu in dai an ma wannan jifa na alluran kana wanka da wannan sabulun za su zube, lalle kuwa za su faɗi. Sannan kuma yana wato maganin sihirin hauka, wanda aka mai asiri ya haukace, ya zama na lalle asiri ne aka mai har ya haukacen nan, to in dai ana mai wanka da sabulun nan zai warke bi iznillahi ta'ala. Lalle kuwa. Sannan kuma yana maganin kambun baka. Kambun baka wanda akwai masu mugayen baki. Wani za ka ga kambun baka kamar maye ne, wani kuma da haka Allah yake halittan shi, in ya ma baki zai kama ka. Ko kuma in jama'a ma suna yawan maka baki da maganganu a kanka, to maganganunsu yana iya kama mutum. To lalle wannan yana maganin baki ko kambun baka ko bakin mutane a kanka insha Allahu. Sannan kuma yana maganin mai da sherin maƙiyi kansa. Idan maƙiyi yana ma sheri ko yana addabanka ko yana ƙulla ma wani munafurci, to lalle zai koma kan shi bi'iznillahi ta'ala idan ana wanka da wannan sabulu. Sannan yana maganin aljanu ko shaiɗanu. Sannan yana maganin namijin dare. Idan mace na mafarkin namijin dare yana saduwa da ita, ko kuma namiji na mafarkin yana saduwa da mace, insha Allahu duka yana yawan mafarkin saduwa da mace, to duka wannan yana maganin shi. Sannan yana maganin jinnul ashik, waton jinni aljani mai soyayya, wanda za ki ga idan na mace ne aljanin yana soyayya da ita har ya aure ta. Idan namiji ne kuma, to wannan aljanan tana son shi za ta hana shi aure, za ta hana shi aure kuma ya zama na tana bibiyan shi, tana ɓata mai lamari. To lalle wannan sabulun yana wannan magani, an jarraba shi insha Allahu. Sannan yana maganin mayu da sherinsu, mayu da sherinsu. Ka san maye yana da sheri sosai, yana da kaidi sosai. Idan ka fi ƙarfin shi ta nan sai ya biyo ta nan, in ka fito ta nan ya biyo ta nan. Idan misali ya kama kurwanka ya gagara cinyewa, bare iya ba, to sai ya haɗa ka da mugayen iskokai sai ta baka wahala. Idan kuma ya nemi ganin bayan ka ya gagara, to sai ya nemi ganin bayan arzikinka da dukiyanka da ka tara, ya yi ta maka sihirce sihirce da magunguna iri-iri. To duk shirin su dai ana wanka da wannan sabulu lalle yana kariya ne kuma ba za su iya da mutum ba. Wannan shi ma mujarrabi ne, an jarraba shi. Saboda sherin mayu yana da yawa, shi ya sa muka taƙaita kawai muka ce sherin mayu gaba ɗaya. Don sherin mayu ya fi kala 100 in muka ce za mu irga. Lalle kuwa insha Allahu. Sannan bayan haka yana maganin Ƙaiƙayin gaba. Eh, akwai masu yawan fama da ƙaiƙayin gaba. To ana ɗan lakutan wannan sabulu ana shafawa. To insha Allahu in ya kai kamar minti 10 haka sai a wanke, haka za a dinga yi kullum har tsawon sati 3, to za a warke bi'iznillahi ta'ala. Tun ma sati ɗaya za a ga an warke, ya kakkashe ƙurajen da ƙaiƙayin. Sannan kuma yana maganin basir mai tsiro. Idan mutum na da basir mai tsiro, nan ma zai lakuta yana shafawa. To insha Allahu zai samu waraka, zai dinga shafawa na tsawon sati 3. Sannan idan ya shafa shi ya samu kamar minti 10 ko 15 sai a wanke. Lallai kuwa. Sannan kuma yana maganin mugayen mafarki. Idan mutum na mugayen mafarki ko na iskokai ko an biyo shi da sauransu da mugun mafarki, to insha Allahu yana amfani da wannan sabulun zai samu waraka daga wannan mafarkin, zai daina yi insha Allahu ta'ala. Wannan ma mujarrabi ne. Sannan bayan haka yana maganin laulayin yara. Za ka ga akwai wani yara da ake haifansu a yi ta magani, a yi ta magani, amma laulayi yau su rame, gobe su yi jiki, yau cuta kaza, yau cuta kaza, har a gaji da magani. To kawai insha Allahu aka sai wannan sabulun ya zamana ana musu wanka da shi. To lallai wannan laulayin zai kau. Kuma wannan wallahi shi ma mun jarraba shi akan yara sosai. An samu waraka wanda an yi gargajiyan, an yi kaza, an yi asibiti, amma har yanzu laulayin bai daina ba. To in dai aka lazimci yi wa yara wanka da wannan sabulun za su warke bi'iznillahi ta'ala. Insha Allahu. Kuma idan wani ciwo ya dame ka a jiki, an rasa gane me yake damunka, to ka yi amfani da wannan sabulu, insha Allahu za ka warke bi'iznillahi ta'ala. Sannan waɗannan cututtuka da muka irgo muku an jarraba su ne fa shi yasa muka irgo, kuma an samu nasara a kansu da izinin Allah ta'ala. Kuma sabulun ana samun sa ne kawai idan a nan Najeriya ne, a wajena, a wajen mu kenan a nan insha Allahu. In mutum na so to zai tura kuɗin ne a aika masa da sabulu da hayaƙin. Sannan idan yanda muka faɗa a nan Kwatano ne, to a Benin Republic zai tuntuɓa a nan Akwakwa Dodo. Me za mu rubuta address ɗin dai insha Allahu. Eh, lalle kuwa kamar yadda muka faɗi number wayan shi a farko, kuma za mu rubuta shi a screenshot. Lalle kuwa. Kuma sabulun ɗin ana amfani da shi ne na tsawon sati 3 idan cuta ya girmama. Eh, ƙa'idan shi sati 3. Sati na ɗaya wato za ka sai sabulun kenan guda uku. Eh, za ka sai sabulun guda uku kowanne ɗaya sati ɗaya. Sannan yanda ake amfani da sabulun, bayan sallar magariba ƙarfe 6 kenan, za ka shiga bayan gida ka yi wanka da shi. Ka fito, sannan ƙarfe 6 na safe ma za ka yi wanka. Sannan duk lokacin da ka yi wankan ka fito, za ka yi hayaƙin. Haka ake yi, ba a tsallake rana. To in dai aka yi daidai kamar yadda muka faɗa nan insha Allahu, to za a ga waraka tun ma kafin a cika kwanakin, lalle kuwa. Insha Allahu Allah ya taimake mu baki ɗaya, masha Allahu.